Assalamu alaikum. Iran ta yi kunnen uwar shegu, ta ci gaba da ƙera makamashin nukiliya nata kamar yadda International Atomic Bomb Energies of United Nations ta faɗi a jiya. Shugaban International Atomic Bomb Energy na United Nations, wanda suke regulating ɗin duk wani ƙasa wanda suke da makamashin nukiliya, wato makamin ƙare dangi. A jiya ya faɗi cewa Rafael Grossi ya ce Iran ta yi kunnen uwar shegu, ta ci gaba da ƙera makamashin nukiliya nata. Inda suka gano cewa a cibiyar inganta makamashin nukiliya nata na Fordo, Natanz da Esfahan, cewa sun rufe duk wani hanyar da za a ga me suke yi a gun. Kuma akwai ya nuna cewa akwai aikin da yake faruwa a wannan cibiyar inganta makamashin nukiliya na Iran. Wato Iran ta ci gaba da ƙera makamashin nukiliya. Ita ma Iran a bisani Iran ɗin bata ƙaryata cewa ba ta ƙera makamashin nukiliya ba, because an hango shugaban ƙasan Iran inda aka hango shi a cibiyar inganta makamashin nukiliya ɗin da shi da ƙwararrun masana masu ƙera makamashin nukiliya, scientists, technologists, wanda su ɗin an gano su da farin kaya, wanda suka ci gaba da ƙera makamashin nukiliya. Wato Iran yanzu duk abin da zai faru ya faru, ko takunkumi za a sa musu, kowane irin takunkumi za a sa musu dai ba su damu ba. Duk abin da zai faru ya faru, su dai sun ci gaba da ƙera makamashin nukiliya nasu kuma ba tare da tsoro ko shakka ko abin da zai biyo baya ba. In za a sa musu takunkumi ne, a sa musu takunkumi, ba su damu ba. Duk abin da za a sa musu, a sa musu. Idan kuka iya tunawa, Western countries, wato ƙasashen Turawan Yamma, musamman ƙasashe guda uku nan da Germany da Ingila da France, sun ce za su sa wa ƙasan Iran inda suka ce za su sa takunkumi wa ƙasan Iran, inda za su sa musu wani takunkumi da zai taɓa tattalin arzikinsu. Wato ba wanda zai siya kayayyakinsu ba, kuma ba za a saida musu ba, kuma ba za a siya ba. Kuma duk ƙasan da ya siya takunkuminsu, duk ƙasan da ya siya kayayyakinsu, shi ma za a sa mishi takunkumi. Inda Iran ɗin suka roƙa suka ce za su rage facilities na uranium da suke da shi from 90% su rage shi zuwa 60%, kar a sa musu wannan takunkumi. Har ila yau su ƙasashen Yamma sun nuna cewa za su ƙara renew ɗin takunkumin nan wanda Amerika ta sa musu na shekara 10, su ma za su ƙara sa musu sabon takunkumi. To yanzu dai Iran sun ƙara ƙarfafa inganta da ƙera makamashin nukiliya na nuclear power, that is na nuclear weapons, wanda suka ƙara ingantawa. Wato suna ƙoƙari su ga cewa sun fara ƙera makamashin nukiliya saboda sun san yanzu tunda Donald Trump ya ba da umarnin cewa Department na War na ƙasan America akan cewa su harba, wato su harba makamashin nukiliya, America su harba makamashin nukiliya, inda shi Prime Minister, foreign Prime Minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi, inda ya yi maganan cewa abin da America suka yi na ƙoƙarin harba makamashin nukiliya, wannan abu ne wanda ya zama irresponsible and regression. Wato yana nufin ne abin da bai kamata ba, abin da bai da muhimmanci, sannan kuma ci ma baya ne da ci gaban duniya. Duniya ta riga ta ci gaba, ba sai America ta harba ba. Wannan barazanar da America take yi shirme ne da kuma cin mutuncin ƙananan ƙasashe. Shi kuma Donald Trump ya ce it is necessary su ma su harba makamashin nukiliya, ba don komai ba saboda su ma takwaransu na abokanan gabansu, that is ƙasar Rasha, su ma sun harba makamashin nukiliya, inda suka harba makamashi, inda shi Vladimir Putin ya ba da dama sojojinsa su harba makamashin nukiliya. Ya ce barazana ne gare su, don haka dole su ma su harba makamashin nukiliya. So yanzu dai Iran suna ƙoƙarin su ga cewa sun mallaki makamashin nukiliya ko ta halin yaya suna so su mallaki makamashin nukiliya. Sun san cewa mallakan makamashin nukiliya shine kaɗai da zai ba su zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya, da cin mutuncin da Isra'ila take wa ƙasashen Musulmai zai zama ƙarshe. Misali, ƙasan Palestine, ƙasan Syria, ƙasan Lebanon da sauran ƙasashen da suke maƙwabtaka da ƙasashen Isra'ila, inda Isra'ila take bullying ɗinsu, take cin mutuncinsu, inda ƙoƙarin Benjamin Netanyahu ya ga cewa ya samar da babban babban ƙasan Yahudawa, wato the Greater Israel.
Yana so ya yanki Palestine gaba ɗaya, ya yanki Jordan, ya yanki Lebanon, ya yanki ƙasan Egypt, ya yanki ƙasan Syria, ƙasan Iraq, har ma da Saudi Arabia. A manufansa yana so ya ga cewa wayannan ƙasashen sun koma ƙarƙashin ƙasashen Yahudawa, wato Yahudawa ne suke mallakan wannan ƙasashen. A bisani Donald Trump ya ƙara jaddada jawabin shi akan cewa ya yi double down akan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya by radical Islamic groups, wato bandit, Boko Haram da sauran wayansu terrorist group da suke kashe 'yan ta'adda. Don haka ya ce duk abin da Najeriya gwamnati ta faɗi akan cewa tana ƙoƙarin ta ga ta kare kanta akan cewa ba a kashe Kiristoci a Najeriya, wannan ba labarin ba gaskiya ba ne, don ana kashe Kiristoci. To wannan maganar Donald Trump ɗin ba gaskiya ba ne, kowa ya sani. Duk Musulmi da Kirista a Najeriya ya san cewa maganar Donald Trump ba gaskiya ba ne. In kuma gaskiya ne, a gaya a wannan kwanakin yaushe aka kashe Kiristoci, a ina ake kashe Kiristoci. In kuma ana kashe Kiristoci, shine ana kashe Musulmai 10 times ko kuma 100 times fiye da Kiristoci. Ana kashe Musulmai a Maiduguri, a masallatai, a ko gidajensu, ana kashe su a Yobe, ana kashe su a Zamfara, ana kashe su a Katsina, ana kashe su a Sokoto, a Niger, a Kebbi State. Sannan kuma idan kai a Jos ɗin ma ana kashe Musulmai saboda ana tare su a hanya a hallaka su. Duk da cewa dai kwanaki an kashe Christian, amma Christian da aka kashe da yadda Donald Trump ɗin yake ƙirƙiro labarin ƙarya ba gaskiya ba ne, ba su kai wannan percentage ba. Ana kashe Kiristoci a Benue, a bandit, yadda bandit suke kashe su haka su ma suke kashe Musulmai a yankin Musulmai ɗin. So don haka wannan labarin ana kashe Musulmai ne da Kirista, amma an fi kashe Kirista. Wannan na farko kenan. Na biyu, Charles Soludo, shugaban gwamnan Anambra State, ya ce yadda ake kashe, ya ce wannan batun tsaro ne kuma yana fama, kowa ma yana fama da shi, Musulmai da Kirista. Ya ce yadda ake kashe Musulmai a yankin arewa maso gabas to yamma, haka ake kashe Kiristan, suke kashe Kiristan a Anambra State. Ya ce duk wayannan 'yan IPOB ɗin nan da suke kashe mutane a Anambra, suke kidnapping nasu, su je su kashe su, suna kashe waye ne? Ya ce Kiristan ne suke kashe Kiristan. Don haka wannan maganan da Donald Trump ya faɗi shirme ne, wauta ne, kuma bai da wani tushe. Shi ya sa ma ƙasan China ta fito ta yi Allah wadai da abin da Amerika ta ce ana kashe. Ya ce wannan duk ana so amfani da addini ne saboda a invading ɗin Najeriya, a kawo Najeriya hari. Kuma manufarsu shine su samar da sansanin soja a Najeriya, kamar yadda shi Donald Trump ɗin yake so ya yi. Shi Donald Trump yana so ya yi bargaining ne, wato yana so ya yi bargaining ne da Nigerian government akan cewa ya za a yi ya samar da sansanin soja na Amerika a Najeriya. Idan kuka iya tunawa, Amerika ta yi shekara 10 a Nijar, amma kwanan nan Nijar ɗin ta yi ƙoƙari ta kori Amerika daga ƙasanta, suka ce ba sa buƙatar su. To daman Amerika suna da sansanin soja guda biyu ne a Nijar. To amma dai su ƙasan Nijar ɗin ta taimakon Allah suka samu suka kori sansanin sojojin Amerika daga ƙasansu, yanzu babu shi. Sun kori sansanin Faransa daga ƙasansu, yanzu ba shi. Tambayan a nan shine, despite shekara 10 da Amerika da Faransa suka yi, amma abin da ya bada mamaki shine har yanzu fa ba a samu ƙarshen 'yan ta'adda ba, ba a samu ƙarshen 'yan ta'adda ba. Wato 'yan ta'adda ba su ƙare a Nijar ba, haka kuma a Najeriya ba su ƙare ba. Don haka ba su da wani amfani, zamansu a Najeriya ba wani amfani ba ne.